على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. Uwa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da nake magana, yau muna 24 ne ga watan Zulhijja, Safar, hijira ta babba ɗan babba, farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, 1448, wanda ya daidai da 8 ga watan 8 shekara 2026. Tun jiya nake so in gabatar da wani naƙadi wanda yake na karatu ne da na ji wata aya wani ɗan ƙalaƙato wa'inda muka fi sani da 'yan ƙur'ani zalla ko 'yan tatsine ya yi bayani a kanta. Wani ya turo min cewa da Allah yana so me zan ce akan wannan. So amma kafin mu shiga mu ji me za mu ce, akwai ɗan uwa Malam Ibrahim Mu'azzam da ya yi wasu waƙoƙi na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Bari mu fara jin waɗannan baituka kafin mu ci gaba.
Na fito zan tsara baiti ga wanda ba ta maka kamar shi. Bari'ul sakalai mai lauhun da kursiyun da arshi. Wahidun ahadun faridun baki ta maka kamar shi. Ba isun rusulul kirami fil huda dan tsarkake shi. Shi ya ƙagi dukan halitta, ba kwafa a gurin wani shi, ba abin bauta abin neman buƙata babu sai shi. Na taho da dubun kirari ga godiya da yabo gare shi. Nasirun hayyun azizun, na aje goshi gare shi. Agajinsa nake biɗa kullum a kwanci na da tashi, in na samu shi rashi shi ne na yarda ya ƙaddara shi. Shi kaɗai ne zan yi cuta, Rabbi ya yi izini na tashi. In ya so haka za na kwanta, banda iko kan na tashi. Na zubo jerin salatu ga wanda Rabbi ya tsarkake shi, babu kura sam jikinsa, dukka kyau Allah ya bashi. Sidi Ahmad shugaban bayi gaba ɗaya ba kamar shi, shugaba na annabi na wanda Rabbi ya so na so shi. Sansa ya shiga zuciyata ya game sashi da sashi. Kun ga bentirkil da aure duka so ya ce cika shi. Shi nake hange alida duk halitta ba kamar shi. Kyan hali kyawun halitta, kwarjini da jiki da kamshi. Tausayi jin kai mu'amala da kowa san babu kaushi. Kyan jikinsa yana da kyawu, kyau na can sama babu kushi. Shi fari ne tas ga launi, raba'atan suka siffata shi. Ɗauruwa yar khadiminsa ɗauta alaka siffata shi. Ummu Ma'bad ta zamo ga aƙadan siffata shi. Rabbi ya yi zubin na kyawu ma'aiki babu kushi. Dukkanin siffar jikinsa cifi da cifi tafinsa taushi. Mai rabo in ya gane shi take sansa yake shigar shi. Rabbi nunan shi na gan shi ko a barci kan na tashi. Shi muke so shi muke ƙauna muna son ƙarukan shi. Shi muke kwaikwayo a daidai gwargwado kullum biyar shi. Ƙara tsira har aminci a kansa har da mutan gidan shi. Har sahabbai kafatanin su ai da su faka taimake shi. Kun ji zaɓaɓɓu na zaɓa batun su yana da ƙamshi. Malami na su mai gidansu duka halitta ba kamar shi. Ko abuta ko aminci kun ga ai su ne raban shi. Kyansa har kamshinsa su ne sun ka shaƙa sun ka tashi. Su suka yi ta gwagwarmaya bayansa har dini ya tashi.
Babu mai kin wanga bayi sai karan mulki mulka shi. Rabbi inda ka kai su kai mu dan mu sadu da shi mu gan shi. Sallallahu alaihi wa sallam.
Wannan waƙar da ɗan uwa Malam Ibrahim Mu'azzam ya yi ita ce waƙar da ta dace da tauhidi, wato babu kiɗa farko a ciki, sannan ana auna ta da matsayin abduhu wa rasuluhu, saɓanin waƙoƙin da 'yan bida'a ke yi, a ɗauko kayan ganguna da kiɗa a saka a ciki, sannan ba ta da mizanin kiyaye ƙa'ida ta a bar annabi a abduhu wa rasuluhu, ba su da wannan ƙa'ida. Ɗan uwa Malam Ibrahim Mu'azzam, Allah ya saka maka da alkhairi akan wannan waƙa da kai, sannan muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da ƙara maka ainihin wato hazaƙa akan irin waɗannan waƙoƙi na yaban annabi sallallahu alaihi wasallama. Ahli sunna ba su taɓa inkarin yaban annabi ba duka, a'a, wa inna ma kawai yaban ya zama yana da ma'auni. Duk wanda zai ce maka sahabbai na waƙa a zamanin annabi, su Hassan bin Sabit, su Abdullahi bin Rawaha, ba kuma wanda zai ce maka ga gangar da suke kiɗa ko ga makiɗan da suke buga gangan lokacin da su suke nasu waƙoƙin. So mun yadda ana yin waƙa, a shi'iru bi manzilatil kalami wa husnuhu hasan wa qabihuhu qabih. Wannan ita ce ƙa'ida. So wani ɗan ƙalaƙato ne ya ɗauko wata aya ya yi mata, kuma shi yana daga cikin waɗanda ake ganin a cikinsu ma yana da hazzo na ilimi, ya mata abin da ake cewa fassarar gatari. Amma shi ne nake so in ba shi karatu kyauta. Bayan na ba shi karatu kyauta kuma, sannan in ƙara mai da wani abu akan wannan matsalar da ya zo ya ɗauko ya tattauna a kanta. Kuma ba kuma duk da yanzu akwai rigima tsakaninsu, da sun ce littattafai ne ke raba kan mutane, idan aka yi watsi da littattafai da hadisai kan musulmi zai haɗu. Amma kafin in shiga nan, bari mu shiga wannan yaron ɗan gidan Malam Nazifi Alkarmawi. Shi ma na ga yana taɓar gazo ta kwanan nan bakin gwargwado tsakani da Allah, wannan yaron. So bari ku ji abin da shi wannan yaron ɗan gidan Malam Nazifi Alkarmawi yake faɗa. Yana cikin waɗanda suke taɓar gazo ta kwanan nan ƙwaran gasken gaske, wannan yaron ɗan gidan Malam Nazifi Alkarmawi. Bari ku ji abin da yake faɗa.
Ɗan zina ma shege, wanda akwai hadisai, duk da akwai saɓanin laka akan magana hadisan, amma ne wanda aka haifa ta hanyar zina, komai ibadarsa, komai wannan, kawai shi ɗan wuta ne.
Wannan maganar ƙarya yake yi ma Allah da manzon Allah ƙarya. Babu wani ɗa da zai zo duniya ta hanyar zina da kanshi shi ya zaɓan ma kansa zuwa wannan hanyar duniya. So shi yasa wasu malaman suka yi gyara cewa idan an haifi ɗa bai da ba ta hanyar aure ba, kalman shege da Bahaushe ke cewa asali kalman ashiqqu ne, daga ɓangare ɗaya ne, wanda yake da ɓangare ɗaya bai da ɓangare ɗaya. To amma da Allah, shin yana daga cikin adalcin Allah kama wani da laifin wani? Shi ɗan fa bai da kowane irin zaɓi na ya zaɓi ya zo duniya ta wannan hanya. Sai wasu suka haɗu sai suka yi laifi, sai kuma aka ce laifin da ba shi ya yi ba, duk abin da zai na ibada da bauta ma Allah, in aka je lahira kuma sai ya shiga wuta. Eh, na ji kaman ana maganar cewa ba sauti. Eh, akwai sauti? Waye wannan ya kawo ruɗu ana karatu kawai ya zo ya ce ba sauti? Wannan abun nan ɗin ya faɗi, mayan ƙarfen ya faɗi. Haka kawai gashi nan wani ya ce ba sauti. Ku duba ƙarfen, amma wannan ba yana yi ba.
Malam, ci gaba, yana yi.
Eh?
Ci gaba, yana yi.
To kun ji abin da yake faɗa, to bari mu ji shi ku ji abin da yake ci gaba da faɗa.
Wannan shege wanda aka haifa ta hanyar zina, Duk yawan ibadarsa, duk ƙarfin hadda Qur'aninsa, duk yadda ya kai ga ibada, Allah ya hukunta masa cewa shi ɗan wuta ne.
Kun ji abin da ya faɗa? Shege, ma'ana wanda ya zo duniya ba ta hanyar aure ba, bai da zaɓin shi ya zo duniya ta wannan hanya, yana cikin tashi jarraba da tashi ƙaddara. Sai aka ce duk ibadar shi, duk karatun ƙur'anin shi, ko me zai wa Allah a duniya to yayi, amma kuma ɗan wuta ne. Dan Allah ku ji wannan karatu ba. Eh, ku ji wannan. To daga nan sai me zai faru? Bari mu ci gaba da ji.
Shi yasa za ka ga zai wuya ka ga shege yana biyayya ga Allah. Ba wai baya
Ƙarya ne. A to yanzu nawa ne duk waɗanda suke iskanci a gari, a garuruwan da suka zama wa mutane fitina, da Allah shegu ne ko da iyayensu? Zancen banza ne wannan. Eh, duk waɗanda suka zama wa mutane matsala a society, ai ba wai shegu bane da iyayensu. Ya zai zo ya ce wai wai wai, eh, wannan ka'idar da Allah ya faɗa, yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy, ana samu kaga mutumin kirki wanda ba na kirki ba ya fito daga gurin shi, kaga na wanda ba na kirki ba mutumin kirki ya fito daga gurin shi. Ana samun wannan. Bari ku ci gaba da jin shi guda
faruwa bane, amma yana da wuya. Amma inda za ka san rahamaniya Annabi Muhammad akan halar Shehu Tijjani take aiki. Shehu Tijjani ya nema daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam a bashi shegu, duk shegen da ya san Shehu Tijjani ɗan aljanna ne.
To kun ji, daga ciki fa duk ibadar da shege zai ma Allah, daga ciki har da karatun Ƙur'ani, yi sallah da daddare, ba za ta sa ya shiga aljanna ba, amma ganin Shehu Tijjani yana iya sa ya shiga aljanna. Kenan yanzu da ganin Shehu Tijjani da ibada, sallar dare da karatun Ƙur'ani da kowa, wanne ne ke gaba da wani? Wanne ke gaba da wani? Dama daga nan inda yake so ya tike kenan. Bari ku ji shi zuwa ƙarshe.
Duk yadda mutum ya kai ga lalacewa, shi yasa ɗariƙa ce da ake ba mai saɓan Allah, ɗariƙa ce da ake ba mai bin Allah, ɗariƙa ce da ake ba mace, ɗariƙa ce da ake ba namiji, ɗariƙa ce da ake, duk yadda mutum ya kai ga lalacewa ko biyayya ga Allah, ana ba shi ita. Kuma wannan sairin ta ba an ba mutum ɗariƙa ɗin nan zuke wasu nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu ɗin nan.
To kun ji, daga ƙarshe ya gama ya tiƙi da tallar ɗariƙa. Ma'ana yana so ya nuna maka in kai shege ne, baka da wata hanya da zaka yi tsira a lahira sai dai ka san Shehu Tijjani da ɗariƙar Tijjani. Amma ko kai shege ne, ka haddace Ƙur'ani, ka bauta ma Allah, kai azumin nafila, kai sallar dare, kai duk abin da za ka yi, wannan ba zai hana ka shiga wuta ba, sai in kana da alaƙa da wata ɗariƙa sannan za ka shiga aljanna. Lala ina za a yi wannan? Kwanan nan na ga rigima ta taso. Wata yarinya ta zo ta ɗauko takalmi, ta ce takalmin Annabi ne. An zo ana ta hayaniya, an ce wannan yarinya maƙaryaciya ce, ba ta da mutunci, 'yar iska ce. Wannan ta yi ƙarya. Wai cikin 'yan ɗariƙu ne na ga wasu suna jan hadisan wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man kazzaba alayya muta'ammidan, wanda ya min ƙarya da gangan, to ya zaɓi inda zai zauna. Kai ka ji dan Allah. Bari mu saka ta, ga ta nan, kowa ya ganta ya ji ta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ya Sayyida Fadima. Gashi Allah ya baki wannan takalmi, shine muka ce ko da za mu san ranar da Allah ya baki wannan takalmi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ranar da aka baki wannan takalmi na manzon Allah. Alhamdulillah. Na'am. Nawa ga wata? 1 ga watan azumi aka baki wannan takalmi a Ramadan. Alhamdulillah, muna godiya da wannan kyauta da Allah ya mana. Kuma Sayyidina Rasulullahi ya baki wannan takalmi saboda akwai mutane da yawa wanda za su yi inkari a kai, shi yasa muka ce gwara mu ji daga bakinki, Sayyidina Nabillahi ne ya zo ya kawo miki wannan takalmi. To ki ba mu labari kaɗan daga
Kai ka ji dan Allah. Wai halin da ake ciki, wai Annabi ya zo Takalmi zai ɗauka ya bata. Duk bala'in nan da ake ciki, manzon Allah bai zo don ya warware al'umma shi ba. A ita kawai abin da aka zo kawo mata shine takalmi. Eh, to wannan da ta zo ta ce an bata takalmi, sai na ga 'yan ɗariƙu na raddi suna cewa ƙarya take. To shine sai an kai ƙarshe sai mu dawo abin da Bahaushe ke ce a dawo da baƙo ya sha ƙwai. Bari mu ji ku ji abin da
Yadda abin ya kasance.
Wannan takalmi gaskiya lokacin zawar shi dama tun kafin lokacin yayi.
Na'am.
Can cikin mafarki sai muka je aka yi wani taro.
Na'am.
Sai na tarda wani mutum can dai taron da ya ba sai sun bar ni ina bin su daga baya.
Na'am.
Sai na tarda wani mutum a zaune, kayan shi ma tsanwaye ne.
Na'am.
Tsanwa ne.
Labbaik ya Rasul.
Sandan shi a girgice tsanwa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sai ce yarinya me kike guje?
Na'am.
Ya ce ki je ɗan haƙuri, ke ma wata ɗaya da wata za a naɗa miki sarauta. Ni ke nake ta nake cewa ma zakirai an ce ɗaya da wata za a naɗa min sarauta.
Allahu akbar.
Ko takalmin kin sa miki, me kwakwal kin saka miki takalmi. Da na ba takalmi lokacin da na miƙa ƙawata ni ko takalmin sassarƙa shi ma kai kamar na kaba ne zango. Kayan da yake jikin shi sassarƙa shi a ƙafa.
Na'am.
Ya ce ɗaya da wata za a naɗa miki sarauta.
Allahu akbar. Shi ma'aikin Allah kenan.
Ɗaya da wata da aka ce za a naɗa min sarauta.
Na'am.
Gaskiya kwanaki ba dai kai ko lokaci kai ba lokaci ba ne kawai gaskiya da abin da za a yi.
Allah mafi sani. Kina jiran zuwan Na'am.
Lokacin nan 20 da wata ne.
Allahu akbar.
Wannan goma ya
Aka yi mafarkin kenan.
Wannan kwana 10 ya cika.
Saura kwana ɗayan da za a yi. Na'am.
Saura ɗaya. Ai ko ne na riƙe kafin ɗaya ne.
Dole ne.
Ba na cikin hayyaci na ko kaɗan.
Allahu akbar.
Bayan sallar magariba na yi sallar magariba zan yi isha'i ina zaune cikin bangon nan gaba na gabas.
Na'am.
Wani ɗan tagumi ɗaya da tagumi ɗaya da tabshi ina zaune. Kawai na ji wani haske, wani haske daga sama sama ina tahowa. Kawai na ce amma shi yana ma hannuna haka. Gaskiya shi kuma lokacin nan takarda ce a ƙasa fara. Sai da
Na'am.
Su guda biyu. Da na miƙa hannu an so ni na amso na aji, amma ban san abin da aka yi ba.
Allah akbar. Bari ya gigita. Allahu akbar. Tana gigice.
Yaro ba an ci tuwo zo shi cewa abu da mana tuwo an kai mana ba. Kin huta tuwo sai da shi ya na ce kai sani ban ka tuwo. A gaba da da ya ce har mun ci tuwo kuma ƙare. Ya so ya ɗauka ya yi wa
Na'am.
Ya ce kai
Allahu akbar. Kin ji girman Allah girman
Iya wayewa.
Na'am.
Kenan sai ta ga ai takalmin sai na gida ba ake ta turayya ake ta fama ake yara a yi kwaki a yi shinkafa mun kasa iya da ko ruwan ma wani baya samu.
Allahu akbar.
Ana ta zuwa ana ta zuwa to lokacin nan gaskiya mun kawai wani su kaɗai muke muhalli da su. Wanda suke ta kawo wannan shi ne Allah ya haka. Wallahi.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode da wannan bayani da kika mana. Dama muna so mu ji ne saboda wanda ba su gani ba su gani kuma su ji daga bakin da ya fi kowane baki girma. Bayan haka kuma muna godiya da Allah da Allah ya ba da wannan takalmi, amma kuma dole ne mu tambaye ki da garin da kike da kuma ƙasar da kike da kuma a wace jiha kike. Saboda me da yan a san inda za a zo a same ki, adireshin ɗin gidanku kenan. To shine sai ki gaya mana a wace ƙasa ce wannan takalmi na manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam Muna nan ƙara ne unguwar Talaba.
ya sauka.
Nijar da Magaram.
Na'am. Masha Allah. Masha
To a ƙasar Nijar take a Damagaran. A nan ne inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama je kai mata takalmi.
Ba ma ita ta je ta karɓo ba. To yanzu hankalin 'yan ɗariƙu ya tashi, sun ce wannan matar ƙarya take. Amma abinda ba su gane ba, har gara ta da'awar, domin ita da ta ce Annabi ya kawo mata takalmi, daga nan bata gina komai ba, bata ce daga nan ga wani abu ya zama addini ba. Don ka ɗauki shehun farko na ɗariƙa, Shehu Tijjani, shi ne wanda ya fara cewa a cikin 'yan Tijjaniya ya haɗu da Annabi ya ba shi ɗariƙan nan. Daga nan wannan zan zo zan masa halka guda mai zaman kanshi. Akwai tsofaffin bidiyoyi da muryoyi da kuma littattafansu. Ina rantse muku da kaɗaitar zatin Allah, in dai a ɗariƙa wannan yarinya yanzu ƙarya take yi, to sai an koma duk wani shehi da ya ce ya ga Annabi ƙarya yake, shi ya ba shi wani abu. In ku hakkun gasgata shehunan, to wannan ku gasgata ta. Yanzu Shehu Ibrahim ya cikin diwani yake cewa ra'aita Rasulallahi jaharan wa yaqazatan bi Farisa, ya ga Annabi ƙuru-ƙuru a Faransa. Wai duk inda ya zo zai shiga hotel, kamar yadda na ji wani yana faɗa da bakinsa, kawai sai ya ci karo da Annabi a bakin hotel. Wai har sai da ta kai yana tambayan mutanen Faransa, Turawa, yana cewa hal zakal mahallu mahalluhu, wai ya aka yi duk inda zan shiga sai in ci karo da Annabi, wai Annabi a Faransa yake ba? Haka fa ce. To wanda ya karanta diwanin Shehu Ibrahim Inyas, guraren da yake cewa ra'aitu Rasulullahi nassa bi annani safirun lahu fil kha'inatil mukhallisu, na ga manzon Allah ya dora ni, ni ne ambasadan sa wanda zan dinga tsamo mutane daga halaka kuru-kuru. Kafin ka je kan Shehu Tijjani da kuma raguwan shehinai da suke da'awar sun ga manzon Allah, to ita da ta ce ta ga Annabi, takalmi kawai ta ce ya bata, bata ce Annabi ya bata wani abu ba ya zama addini. Shi kuma tun daga kan shehun farko, Shehu Tijjani, cewa ya fa sun haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi wato ɗariƙa. Daga nan ne fa Tijjaniya ta zama addini, ta hanyar daga mafarki sai a haɗu da Annabi, daga a haɗu da Annabi shikenan sai Annabi ya bada abin da zai zama ainihin wato addini. Wannan shine abin da aka yi, wannan shine abin da aka dinga yi, cewa Annabi ya bada wani abu ya zama addini. Duk mutumin da ya karanta Yaƙutatul Farida, to zai ga ainihin wato irin waɗannan baitukan da shi Shehu Tijjani yake faɗa ƙuru-ƙuru cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna haɗuwa. Yanzu ku tafi cikin Yaƙutatul Farida a faslun fi ba'd manaqibihi radiyallahu anhu, bayan da ya zo fasali akan manaqib na Shehu Tijjani, to da ya zo akan fasali faslun fi ba'd karamatihi radiyallahu anhu, anan ne inda ya fara cewa karamatuhu kal bahri wal qatr wal hasa wa shimatuhu ikhfa'uha ayya khufiyatin. To har ya zo inda yake cewa wa kam lahu min tasarrufin fil awalimi wa kam lahu min ru'ya li khairil bariyati. Wai so nawa ne Shehu Tijjani shike da tasarrufi? Yadda ka san Allah yana tasarrufin aiki, to Shehu Tijjani shi yake yi a cikin talikai. Sannan wa kam lahu ru'ya, so nawa yake ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine wa kam lahu min ru'ya li khairil bariyati. Sai ya ce ka ru'ya hulin nabi ya qara wadduha, kaman yadda Shehu Tijjani ya ga Annabi yana karanta wadduha. Wa inda fatarda, lokacin da ya zo wato fatarda qadara ma hu bil hadatin, sai dan kalle shi haka. Wa qala, sai manzon Allah ya ce salma turidu fa innani u'minu fi du'a fa'adin bi da'awati. Sai manzon Allah ya ce ka roki duk abin da kake so, fa innani u'minu, ni zan ce amin fi du'a'i, a wajen addu'a. Wato a nan wajen ba fa manzon Allah bane ke addu'a Shehu Tijjani na cewa amin. Shehu Tijjani ne yake yin addu'a, manzon Allah yana cewa amin. Shine u'minu fi du'a fa a'zim bi da'awati. Da haka me ya kai girman addu'ar da za a ce Shehu Tijjani yana addu'a, Annabi yana cewa amin? Wa mali Bilalin qala najli hamamatin, hazwa an ƙarshe. Sai ya zo har inda yake cewa wa kana yara nabiyya fi hali yaqdatin wa laysa yagibu anhu miqdar tarfatin. Shehu Tijjani yana ganin manzon Allah a farki kai, wa laysa yagibu, Annabi bai ɓuya daga Shehu Tijjani miqdar ɗarfatan, ko da kiftawa ido ne. Wa yas'aluhu an kulli shay'in yuriduhu, har ma yana iya tambayar Annabi duk abin da yake so. Shi yasa ya ce fa ya rabbi warithni maqama wasilati. Sannan wa yashabuhu al-ithnain ma'a yawmi juma'atin wa ma'ahu min al-amlak iddatu sab'atin. Sannan manzon Allah yakan zo ya zauna tare da Shehu Tijjani ranar Litinin da ranar Juma'a. Tare da shi akwai mala'iku guda bakwai. Su mala'ikun me suke yi? Likatbi asami man yarahu bi ru'yatin wa annahu min ahli al-janan bi ru'yati. Rubuta sunan duk wanda ya ga Shehu Tijjani a ranar Juma'a da ranar Litinin, cewa da ka gan shi cewa kai ɗan aljanna ne a wannan ranar. To shine muka ce wannan da'awar, wannan halka guda take buƙatar tsakanin littafi da wasu bidiyoyi da nake da su in tattara. Billahi allazi la ilaha illa in dai wannan matar ƙarya take yi, to dole a yadda dukkan wani shehi da ya da'awar ya ga Annabi ya bashi wani abu, ƙarya yake. In ko kun ce nasu gaskiya ne, to nata ma ku gaskata gaskiya ne. Wannan sai a yadda takalmin ma'aiki ne ita, shi kenan, ita ma ta zama waliyya yanzu. So asalin abin da nake so in yi karatu ba ma akan wannan nake so in yi karatu. Akwai wata matsala da nake so in tattauna a kanta. Wani ɗan ƙalaƙato ya ɗauki wannan ayar cikin Suratul Jasiya, Suratul Jasiya, ya tattauna ta, wannan ayar da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa cewa tara kullu ummatin jasiya, kullu ummatin tud'a ila kitabiha al-yawma tujzauna ma kuntum ta'malun, hadha kitabuna yantiqu alaykum bil haqqi inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. Sai fassara cewa kullu ummatin, kowace al'umma za a kira ta zuwa ga littafin da aka bata. Ta lokacin ne sai yake cewa ba littattafai ba, littafi. To wannan ɗan ƙalaƙato ya yi ojoro, ya yi cuwa-cuwa. Nan ba ana nufin littafin da aka saukar mata ba, a'a, kowace al'umma abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa aka rubuta mata ta hanyar aikin da kowa yi, to za a kira ta zuwa ga wannan littafin a yi mata sakamako. Da haka nan ne Allah sai ya ce hada kitabuna yantiqu alaikum bil haqqi inna kunna nastansiku ma kuntum ta'malun. To a cikin waɗannan ayoyin guda biyu akwai abin da yake fawaidul balagiyya. Zan faɗe su a gurguje kafin gobe in zo in yi naƙadi. Na farko akwai at-taqsiru ko al-qasr wa at-takhsis, ɗaya kenan. Na biyu akwai al-iltifatu min al-ghaibati ila al-khitab. Na uku akwai at-takraru lit-tawkidi. Na huɗu akwai at-taswirul bayani. Na biyar akwai al-isti'aratul makniya. Na shida akwai al-majazul aqali. Na bakwai akwai al-kinaya. Na takwas akwai al-muqabala. Na tara akwai al-ijazu. Na 10 akwai at-ta'lilu. Na 11 akwai at-tibaqul ma'anawi. Na 12 akwai husnul intiqali bainal mashahidi. Wallahi da yawan su wannan yaren da ne amfani da shi wanda ke cikin waɗannan ayoyin guda 12 kawai na taƙaita, zan zo zan yi tahalili. Da haka kafin in saka bidiyon shi wannan ɗan ƙalaƙato, to saƙo ya kai mai wannan fassarar da ya yi, fassara ce ta cewa kwata-kwata wai yana ƙoƙarin ya amfani da ayar ya tabbatar da cewa babu wani littafi, shi yasa Allah zai ce haza kitabuna yantiqu alaikum bil haqqi. Ala gafarta malam, wa'annan su ne. Saboda haka gobe da safe wanda suke bin wannan shafin su tara ƙarfe 9 na safe, in Allah ya da zan ɗauko wasu matsaloli zan yi ta'aliƙin su, daga ciki har da wannan ayar da na faɗi cewa akwai wato alfawa'idul balagiyya ko al-lata'iful balagiyya ciki. Na faɗi guda 12, zan zo in yi tahalilin su a cikin wannan ayar kuma in ƙare shi da ilimi da karatu. Saboda haka kuma shi wannan ɗan ƙalaƙatan ya san mu, mun san shi, dan ya san mun yi muƙabala har kaso uku da shi. Wannan shine abin da zan faɗa. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Na so karatun ya tsawo, amma zan taƙaita shi yanzu saboda wasu dalilai. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Ƴan uwa, ku tara gobe kaman ƙarfe 9 na safe, wayannan matsalolin zan ɗauko wannan ayar zan yi tahalilin ta, zan warware. Wannan shine wa bihadzal qadri kifaya.
'Yan ɗariƙu kuma a ji tsoron Allah. Ita ma daga mafarki ta fara, daga nan ta ce Annabi ya bata. Duk shehunan da suka yi da'awar wata falala ko wani abu, daga mafarki su ma suka fara, daga nan suka ce Annabi ya ba su. In dai har za ku iya ƙarfin hali ku ce ƙarya take matan nan, ta yi waɗanda suka zo da wani abu suka ce Annabi ya ba su addini ne, su ya fi cancanta ku ƙaryata, ba wannan matan ba. Dan tasu da'awar ta fi girma, da ita da takalmi aka bata, daga nan bata ce ga wani abu ya zama addini ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace, ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Bi hadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.